Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku a daidai wannan shiri, a cikin shiri na musamman, wato na Iya Ruwa Fidda Kai, wanda hukumar gudanarwa na Vikra Online Radio and TV ta ɗauki nauyin kawo muku a daidai wannan lokaci kamar haka. Ni mai gabatarwa Hussaini Muhammad Aliyu nake cewa assalamu alaikum. A tare da ni akwai babban bako na musamman, wato Usman Yakub Lawal, wanda aka fi sani da MC Bosman. Kada in cika ku da surutu, kai tsaye za mu je ga shirin namu bayan mun dawo daga ɗan hutun rabin lokaci. A dakace mu. Masha Allah. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin shirin na san masu kallon mu za su so su san wane ne Usman Yakubu Lawal, inkiya MC Bosman.
Eh to, thank you very much, ɗan abokin aiki Malam Hussein Muhammad. Sunana Usman Yakubu Lawal kamar da aka sani, wadda na fito daga unguwar Mada na Sule Famfo, family na tsohon minista Dr. Muhammad Hassan Lawal, wadda na ga lallai ya dace da in zo in kawo muku ziyara.
To da fatan masu kallon mu sun ji wane ne Usman Yakubu Lawal, inkiya MC Bosman. Gashi ka kasance matashi, sai ga ka ka tsunduma tsundum a cikin fagen siyasa. Duk da cewa matashi ne kai, kana daidai da kai haka ɗin, me ya baka sha'awar faɗawa cikin harkar siyasa a wannan karo?
Eh to, Malam Husaini, thank you very much. Na gode. Abinda ya bani sha'awa da in fito siyasa a yau shine ina gani akwai rawa da zan iya takawa yau. Wadda hakan ba zai yiwu ba sai in na fito na nemi wannan matsayi a ward ɗina, daga ward ɗina sai in nemi ci gaba a garina, daga garina sai mu nemi ci gaban jiha har Najeriya baki ɗaya.
To, ka yi maganar fitowa ka fafata a fagen ward. Duk da cewa ban zo ga kan tambayar ba, amma ya kamata mu taɓo ta. So da yawa za ka ga 'yan takara ko 'yan siyasa sai su ce ai jama'ansu ne ko kuma wata ƙungiya ce ta gayyace su su fito su tsaya takara. To kai ma ɗin wasu ne suka gayyace ka ka tsaya takaran ko kuma an samu saɓanin haka?
Eh to, tsakani da Allah, Malam Husaini, babu wani ƙungiya yau ko wani bawan Allah guda ɗaya ko wani gida ko wani matasa ko wani ƙungiya da suka ce yau in fita nemi wannan matsayi. Ni na ga ya cancanta in fita in nema don na Allah ne. Ina ganin akwai rawa da zan iya takawa don na ga akwai kurakurai, akwai gyara a nawa gefe ward ɗin ma'ana. Hakan ba zai yiwu ba sai in na fita neman wannan matsayi, in Allah ya bani sai in yi wannan gyara. Don so da yawa, ba hujja na cewa ai babu wanda ya ce in fita shine in yau wani ya ce in fita, ina ganin in na fita ina son yabon arziki, ai ba zai yiwu ba. Duba da kamar gwamnatin da ta shuɗe, wani sai ka ji an ce ga ubangidan wani shi ya ba shi dama da ya fito, ya fito yana son ya abun arziki amma an ce kada yi. Ko kuma nawa ka karɓa, nawa kake ganin za ka ba al'umma, me za ka yi don ka taimaka ma rayuwar al'umman, ba zai yiwu ba. Don wani ya fidda kai, ina ganin babu wanda ya fidda ni, ni na fidda kaina, in na cancanta ina nema a wurin Allah. Alhamdulillah, babu wannan gaskiya, ba wai ina nufin ba ni da ubangida ba. Ina da masu gida gaskiya, amma ba irin ubangidan da kake nufi ba. Ba iyayen gida da za su ce da yau na ci kansila in je nawa aka samu in zo mu yi kasa mu raba ba. Iyayen gida ne da su kansu suke son ci gaban gari da jiha baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya. Kamar da farko dai akwai wadda na fara siyasa a ƙarƙashin shi, Muhammad Yakubu Dikko, wadda tsohon ɗan takara, tsohon ciyaman, shugaban ƙaramar hukumar Keffi ne, wadda ya taka rawan gani an gani. Sa'an nan na biyu akwai zonal coordinator namu, wadda ina ganin bai yi wani siyasa na reshi ba. Ya ɗauki alƙibla ɗaya wadda har Allah ya kai ga nasara a yau. Ma'ana, Prince Abdullahi Attajiri Baradan Keffi.
Sa'an nan akwai manya-manyan 'yan siyasu nan da mun yi siyasa daban-daban da mutane.
So da fatan masu kallo da sauraron mu kuna biye da mu cikin wannan shiri kuma kuna fahimtar abin da wannan baƙo namu ke faɗa. To a taƙaice, idan Ubangiji Allah ya yi maka nasara, menene burinka ga al'ummar anguwar Rimi Ward?
Eh to, alhamdulillah, idan Allah ya kai mu ga nasara a yau, burina na farko shine in ingantar da zaman lafiya a ward ɗinmu wanda yau ana ciki. Abu na biyu, akwai abubuwa nake gani kamar na ci gaba wadda za mu iya kawo Rimi Ward. Don a Rimi Ward nake nema. In ka lura, Rimi Ward is the largest ward a Keffi, ma'ana ya fi kowane ward girma a Keffi. Muna da ward guda 10, ward ne da ya tara yarurruka daban-daban. Akwai abun da muke da buƙata da yawa. Daga ciki, idan ka duba gaba ɗaya, muna da unguwanni daban-daban a nan polling unit namu na license office.
Na mazaɓu.
Na mazaɓu. Akwai a GRA wadda duka area na GRA gaba ɗaya babu primary health care ƙwaya ɗaya. Ina ganin shi zan fara primary health care yanda babu, a yi ƙoƙarin an kai shi. Unguwa ne da ya ci gaba fiye da tsammani, amma babu primary health care ƙwaya ɗaya. Me ya kawo haka? Ina ganin in na je zan yi koka, zan koka na musamman dan abin da ya kamata a mana a wannan ward namu, insha Allah. Yes sir.
To, Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Tambaya ta kusa da ƙarshe shine, wane kira ko shawara za ka ba 'yan uwanka 'yan takara kuma 'yan siyasa na wannan level, na wannan mataki, wato na ƙaramar hukuma, domin samun tsaftatacciyar siyasa da za a yi ta babu kace na ce? Wane shawara za ka ba su?
Eh to, alhamdulillah, Malam Husaini, shawara da zan bayar shine mu kasance 'yan ƙasa na gari, kuma siyasa ba gaba ba ne. Yau siyasa Allah ke yin ta. Shi ke ba ga wanda ya so, ya hana wanda ya so, ya ɗauki wanda ya so, ya kashe wanda ya so a lokacin da ya ga dama.
Wannan haka yake.
Muna tawassali da zaman mu a koyaushe, Allah ne ke yi, Allah ya mana. Mu haɗa kanmu gaba ɗaya a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya, shine APC, ma'anar APC kenan. Abu na biyu, kada gaba ya shiga tsakaninmu. In ka duba duk 'yan takarkarun gaba ɗaya, babu wanda ba na zaman lafiya da shi. Daga wana sai abokina sai ƙanina sai wanda lallai muna hurɗa a unguwa baki ɗaya ko gari baki ɗaya. So ina ganin mu haɗa kanmu shine za mu kawo ci gaba. In Allah ya mini, a yi mubaya'a gaba ɗaya. In Allah ya ma wani, za mu yi mubaya'a mu bi shi gabaki ɗaya.
Wannan gaskiya ne. To a ƙarshe, menene za ka ce game da salon mulkin gwamnan jihar Nasarawa, gwamnatin jihar Nasarawa ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abdullahi Sule?
Eh to, alhamdulillah, abu ne da yake buɗe, Malam Husaini. Jihar Nasarawa jiha ne da take da alƙibla, shi yasa Allah ya taimake mu ya ba Injiniya Abdullahi A. Sule nasara a yau. Idan ka duba da kyau, za a ga Injiniya Abdullahi Sule bai cire yare kaza ko gida kaza ko ka fito gari kaza ya fifita wani don kan wani ba. Siyasa ce da aka zana ta, ya yi addu'a za a kai ga nasara, kuma Allah ya ba mu nasara. Idan ka duba daga cikin alƙiblolin shi, shine kowane gari an kawo ci gaba ɗaya zuwa biyu, wanda ba sai in na maka dogon surutu ba. Ɗaya kamar Keffi namu nan, yau an tashi mutane daga tsohuwar kasuwa, sai ya ce to lallai ƙorafe-ƙorafe ya yawa, me zai iya kawo ci gaba Keffi? Sai aka ce bari a kawo modern market a Keffi, ko Keffi Square. Keffi Square yau abin da aka approving nata is about 1.6 billion naira.
Ma'ana sabon kasuwa na da ake sake ginawa.
Sabon kasuwa.
Na'am.
Yawwa, shi kanshi ci gaba ne. Ai akwai abubuwan da zai je ya iya yi da kuɗin ko ya sa a asusun sai cinye. Bai yi haka ba don ya ce an zaɓe shi ne don ya yi aiki. Don haka ya ce zai kawo wannan abu Keffi. Idan ka duba Ara, a shekaran jiya an flag off aiki na titi a Ara, wanda Ara sun shekara sama da 8 wurin babu titi.
Ma'ana an ƙaddamar.
An ƙaddamar da aikin titin nan. Idan na barka a wurin na kai ka Doma, akwai headquarter sojoji saboda samun ma jiha tsaro da sauransu. Shine Doma, Kiyana, ina ina, duk wannan yankin kenan. A Akwanga zone nashi sai ya ce bari ya kawo Mopol sector. Aka kawo, ya haƙuri, muna Hausa program ne, sorry, Hausa na bai yi haka sosai ba, ya haƙuri, ya haƙuri da Allah. Aka kawo ci gaba na Mopol academic sector a nan Akwanga.
Ma'ana gurin horar da 'yan sanda.
Wurin horar da 'yan sanda. Yau gashi. Yau masarautunmu Kwana ko in ce shekarun baya can ana nan dai ana haka, amma yau ya haɗa kan duk wani ɗan siyasa da masarauta a jihar Nasarawa. Da haka muke roƙo, idan har Allah ya bamu nasara, ina tabbatar in Allah ya yarda, ba za mu je don wani ne ya tura mu mu je mu yi kaza ba, a'a. Za mu je ne don ingantar da zaman lafiya, mu yi roƙo, ƙorafe-ƙorafen da na ga nawa gefen suna buƙata da Kafi baki ɗaya mu yi. Kuma muna fata Allah ya taimake mu.
To, mun kwaso hira, ɗan takara kuma fitaccen matashin ɗan siyasa ya kwanto kura, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Da fatan idan mun sake gayyato ka cikin wannan shiri na Iya Ruwa Fidda Kai, za ka ba mu haɗin kai cikakke. A madadin ni mai gabatarwa Hussaini Muhammad Aliyu da hukumar gudanarwa na Vikra Online Radio and TV da shi babban bako namu na musamman Usman Yakub Lawal, inkiya MC Bosman, muke cewa ranka ya daɗe, sai wani lokaci.
To, na gode.